Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. 'Yan gudun hijirar Boko Haram na cikin mummunan hali a garin Bama da ke arewa maso gabacin Najeriya. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. A Italiya, wata bi bayan girgizar ƙasa mai ƙarfi na kawo cikas ga ayyukan ceto sakamakon mummunar girgizar ƙasar da aka yi a jiya wadda ta halaka mutane 250. Akwai kuma rahoto akan masu yawon buɗe ido na ƙasashen yammacin duniya da ke aikin sa kai a Kenya. Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗi a game da mummunan halin da 'yan gudun hijira ke ciki a arewa maso gabashin Najeriya. Garin Bama na jihar Borno na ɗaya daga cikin yankunan da bala'in ya fi shafa. Mutane fiye da miliyan 2 ne dai a yankin suka bar muhallansu a sakamakon rikicin Boko Haram. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yara 50,000 za su iya mutuwa a sanadiyar tamowa muddin ba su samu agajin gaggawa ba. Gadin rahoton Haruna Shehu Marabar Jos, wasu hotunan za su iya tayar da hankali.
Wannan gari ne da ƙungiyar Boko Haram ta taɓa karɓe iko da shi. Sai yanzu ne ake ƙara sanin irin baƙar wahalar da mutane a garin ke sha. Muhammad ɗan shekaru 3 yana gab da mutuwa. Shi ɗin ɗaya ne daga cikin yara 250,000 da ke fama da rashin abinci mai gina jiki. Likitoci na fafutukar tseratar da rayuwarsa. Mahaifiyar shi ta ce tsaba kawai suke ci, ba su da kuɗi na siyan abinci. Rayuwa a ƙauyen ta wanda zai iya ne kawai. Mutanen waɗanda sojoji suka ceta yanzu suna samun agaji. Hukumomin agaji na samar da matsugunai ga waɗanda suka rasa gidaje da abinci. Amma a wajen wannan sansani ko'ina ya lalace. Wani lokacin ka ce babu kowa a Bama. Wannan lalacewar ba a nan ne kaɗai ba, garuruwa da ƙauyuka a yankin sun ɗaiɗaice, kuma yara ƙanana su ne suka fi shan wahalar. Shekarun Hawa 3 ne, yunwa ita ce kaɗai abin da ta sani. Mahaifiyarta ba ta da halin nema mata abinci, amma a ƙarshe dai tana samun tallafi.
Akwai mutane fiye da miliyan 9 da suke buƙatar agajin jin ƙai. Mun ware miliyan 4.5 daga cikinsu waɗanda suka fi zama cikin buƙatar abinci. Hakan na nufin za su iya mutuwa a kowane lokaci. Muna kuma da mutane miliyan 2.5 da aka tilasta musu barin gidajensu.
Waɗannan mutane dai a iya cewa sun kuɓuta daga rikice-rikice, amma da sauran aiki wajen tabbatar da sun samu rayuwa mai inganci nan gaba.
To hukumomi a Najeriya sun ce ba rashin abinci ba ne ya sa wasu 'yan gudun hijira yin zanga-zanga ɗazu a birnin Maiduguri na jihar Borno. Muhammad Kanar na hukumar kai ɗaukin gaggawa NEMA ya yi wa BBC ƙarin bayani.
Samu matsala a wasu gurare kamar musamman a Arabic Teachers College camp ne wanda yake sansanin gudun hijira ne na makaranta. To ana ƙoƙarin za a ɗebe su a kai su a wani camp inda babu gurin dan gurin abin gurin sansani inda babu ba makaranta ba ne. To a wannan yanayin ne su kuma suka fara zanga-zanga, kuma sai suka haɗa magana da abinci. Amma abinci alhamdulillahi muna raba shi, mun bayar, kuma kan na taho kan na fitun nan ma sai da muka ba da abinci wanda za a ba kowa na wata ɗaya ɗaya.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan labarin 'yan gudun hijirar da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Dubban masu aikin ceto a tsakiyar Italiya na ci gaba da neman waɗanda suka tsira da rayukansu sakamakon girgizar ƙasar da aka yi a jiya Laraba. Mutane kusan 250 ne dai suka halaka. Wata bi bayan girgizar ƙasar mai ƙarfi ta kawo cikas ga ayyukan ceto a Amatrice, ɗaya daga cikin garuruwan da bala'in ya fi shafa. Gadar rahoton Muhammad Kabir Muhammad.
Illar girgizar ƙasar da aka yi jiya na ƙara bayyana. Yadda garin Pescara del Tronto ya zama kenan, rusassun gidaje ko'ina. Fiye da masu aikin ceto 4,000 ne ke aiki ba dare ba rana domin neman waɗanda har yanzu suke makale a ƙarƙashin gidajen da suka rushe.
Complessivo non ce l'abbiamo ovviamente.
Mun yi aiki cikin dare, ma'aikatanmu ba su rintsa ba. Muna da karnuka 30 da ke taimakawa wajen sansano mutanen da ke sauran numfashi da ke makale a ƙarƙashin ƙasa.
Masu aikin ceton na amfani ne da na'urori wajen gano waɗanda ke raye. A daren jiya an yi nasarar ceto Julia mai shekaru 10, abin da ya ƙarfafawa masu aikin ceton gwiwa. Agogon garin Amatrice ya tsaya a daidai lokacin da girgizar ƙasar ta faru. Ƙasar Italiya dai ta sha fama da girgizar ƙasa, amma dai wannan ita ce mafi muni tun bayan wadda aka yi a shekara ta 1980.
Na ga girgizar ƙasa da dama, lamarin kan auku duk bayan shekaru 8, amma ban taɓa ganin irin wannan bala'in ba.
Ba mu rintsa ba, mun gaji, ba mu san ko kwanaki nawa za a yi a nan ba.
Ban samu wani baccin kirki ba saboda tsoro. Girgizar ƙasar ba ta fi minti 1 ba, amma sannu a hankali mun fara sabawa da halin da muka shiga.
Fatan shine a samu wasu da sauran numfashi, amma kuma ana ganin yawan mamatan zai ƙaru.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kwantar da Archbishop Murabus Desmond Tutu a asibiti a birnin Cape Town domin yi mishi magani akan wani ciwo da ke yawan taso mishi. Ana sa ran zai kwanta na tsawon makonni 2. A bara ma Desmond Tutu ɗin mai shekaru 84 ya yi jinya makamanciyar wannan lokacin da aka kwantar da shi sau da dama a asibiti. Majalisar Dattawan Brazil ta fara shari'a tsige shugabar ƙasar da aka dakatar Dilma Rousseff. Ana zarginta ne da sauya wasu bayanai domin ɓoye wani wagegen gibi a kasafin kuɗin ƙasar. Ta musanta yin ba daidai ba, tana mai cewar an dakatar da ita ne bisa dalilan siyasa. Aikin sa kai a ƙasashen ƙetare yana ba masu yin shi damar buɗe ido da kuma taimakawa jama'ar yankunan da suke ziyarta. An kiyasta cewa masu yawon buɗe ido miliyan 1.600 ne ke fatan kyautata al'amura a sassa daban-daban na duniya. Sai dai wasu na nuna damuwa a game da tasirin wannan fanni akan mazauna karkara. Kadar rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Wani abu da ke jan hankali yanzu shine yadda ake haɗa yawon buɗe idanu da aikin sa kai a Afirka. Labarin taimako a lokacin hutun shekara na wata tauraruwa daga yankin Scotland da ake gani na neman suna ne ya janyo kakkausar suka. Wasu shafukan zolaya a intanet sun yi ikirarin cewa wasu masu aikin sa kan sun fi son ɗaukar hotuna masu kyau da ganin gari da sanin makamar aiki fiye da ainihin taimakawa. A wajen babban birni a wata makarantar yara na ƙasassu, wata mai aikin sa kai tana taimakawa wajen koyar da sana'o'in hannu. BBC ta tambaye ta ko me yasa ta zaɓi ta yi tafiya domin zama mai aikin sa kai?
Na fahimci cewar yayin da muke da namu matsalolin, sai dai kuma za ka iya fahimtar cewar a wani wurin kamar Kenya da ma Afirka baki ɗaya na da matsala mafi girma.
Ƙungiyar agajin da ta shirya tafiyar Tamsin ta damu kan yadda wasu ƙungiyoyin ke karɓar kuɗi domin bayar da dama, abin da ke ɓata ɗaukacin fannin. Yayin da kowane matafiyi ke biyan tsakanin dala 3,000 zuwa 15,000, taimaka al'ummomin ƙasashen ba zai kasance abu na farko da za su ba fifiko ba. Haka kuma gidajen kula da marayu kan sa yara su cire takalmansu don masu ziyara su ga cewa lallai suna cikin tsananin buƙata. Sannan suna rubuta wasiƙun ƙarya na neman kuɗi daga masu bayar da gudunmawa. An yi matuƙar muhawara akan manufar waɗanda ke tafiya zuwa Afirka don aikin sa kai. To amma tasirin wannan fanni mai samar da biliyoyin daloli akan al'ummomin karkara ne babban abin damuwar.
To a fagen wasanni kuma, Manchester City ta sayi mai tsaron gidan Barcelona Claudio Bravo akan kimanin dala miliyan 20. Bravo, wanda ɗan Chile ne, ya sa hannu a kwantiragin shekaru 4 ne. Tun ba yau ba ne dai manajan City Pep Guardiola yake da burin ya so Bravo ɗin saboda yana sha'awar salon wasansa. Daga ƙarshe dai, 'yan wasan Kenya sun kama hanyar komawa gida daga gasar Olympics bayan sun makale na ɗan gajeren lokaci a wata unguwar marasa galihu da ke Rio. Jami'ai sun jinkirta komawar tasu ce har sai sun samu tikitin jirgin sama masu rahusa. Tawagar 'yan wasan na Kenya ta fuskanci matsaloli da dama a lokacin gasar ta Rio. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.